Hausa Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Ya girgiza kai, kai faɗan matsala ne sai da marwa kake wa mutane, wai dan kar ka sake yin barna ne ka dawo kana nadamar ƙarya. Jaguwa ya juyo ya ƙanƙame Tanwir a jikinsa. Ina matuƙar son kasancewa da wallahi yau da ba zan iya bacci ba. Ka ji yadda jikinta yake fitar da wani ƙamshi? Kai dai ka sani munafiki, ka ƙi ka saki jiki ka ji daɗin rayuwarka. Babu rayuwa mai daɗi kamar rayuwar aure. Yanzu dai tashi yarinyar mutane ta wuce gida. Dare fa yayi, ko da yake ai ba a tashin mai ciki a bacci. Wa ya faɗa maka tana da ciki? Tunin an cire an wuce gurin. To don Allah ka tashi yarinyar mutane ta wuce gida. Naji, je daga waje please. Ka san Allah ba za ni ko ina ba Jaguwa. Ya ɗauki filo ya jefa masa, hayaniyarsa ta farkar da ita. Ta zabura ta miƙe zaune tana murza ido. Yauwa gara da kika tashi, don wannan da alamun bai son ki tafi ki bar shi. Ƙarasa maganar yana fita. Bata ce uffan ba, ta shirya idanunta a kumbure. Mu je please ka maida ni gida. Ya miƙe ya ɗauki rigarsa ya saba a kafaɗarsa. Suka fito zuwa haraban gidan. Yana saka rigarsa. Ya gyara zaman wandonsa ya buɗe mata gaba ta shiga. Ya tada mota, mai gadi ya buɗe masa ya fita. Wannan rayuwar ta neman mata ce kawai ta ɓata ka. Allah ya sa ka gane. Har cikin estate ɗinsu ya shiga ganin Har cikin estate ɗinsu ya shiga, ganinta ya sa aka bar shi ya shiga. Dab da ƙofar gidansu ya yi fakin, mun zo sauko na ƙara gaba. Shiru ta ƙi fitowa, don haka ya fito ya zago ya buɗe mata ta fito da ƙyar don jin jikinta take wani iri. Tana fitowa da idanun mahaifinta ta ci karo da shi yana tsaye a bankoli. Jiki a sanyaye dai masa sallama ta fara ɗaga ƙafafunta yayin da Jaguwa ya ja motarsa ya ƙara gaba. Har ta ƙaraso dab da gidan idanun shi na kanta. Ƙirjinsa na wani irin dokawa har lokacin tsaye yake yana mata kallon da ya fi na mamaki. Cikin tsananin fushi ya juya zuwa cikin gida. Naunaya ajiyar zuciya ta sauke sannan ta shiga gidan ta ƙaramin gate. Tana shiga falon Momi ta zabura ta miƙe. Daga ina kike? Momi am dakata. Fara bani amsar tambaya. Ba Momi am ba. Ta sunkuyar da kanta a ƙasa don rasa abin da za ta ce. Ban gane miki ba Tanwi, kina son ki janyo mana zagi ne a garin nan ko me? Wallahi abin da kika sani ne mu ba ƙananan mutane ba ne. To bari ki ji, daga yau ba za ki ƙara fita ko ina ba. Kin ji na gaya miki ba za ki kawo mana sakarci ba dan na lura da take-taken ki. Idan ba haka ba wallahi za ki koma inda kika fito kuma ke da ƙasar na har abada. Maza ki shige ɗaki ko a falon nan kar na sake ganin ƙafafunki bare zuwa wani aiki. Ta sama ɗaga ƙafafunta da ƙyar ta wuce ɗaki fuskarta a kumbure daidai zuciyarta na yi mata wani irin zafi. Momi ta bi ta da kallon ganin yanayin fuskarta. Ta riƙe baki zuciyarta na mata zafi. Ta daɗe zaune cikin tsananin damuwa sannan ta tashi ta rufe ko ina ta kashe fitilu ta samu Daddy a ɗaki. Wai kuwa ka san Tanwi sai yanzu ta shigo? Ni fa ban gane wa wannan lamarin ba. Magana nake mata amma baka ga yadda take bata rai ba. Ai akan idanuna ta dawo. Ta saman gidan nan na ganta wani ne ya sauke ta a mota. Ban gane ko waye ba amma cikin shigar kamala yake tsaf har ma da dalleliyar motarsa. To Allah ya sa nagari ne kamar yadda siffarsa ta nuna. Ai da ka sani ka fita kun gana da shi kamar kin shiga raina. Amma da na tuna ba irin tarbiyyar da muka bata ba kenan shine raina ya ɓaci. Zuwan direba uku ɗauko ta ofis bata nan. Na tashi na je da kaina ban ganta ba. Sai ofis ɗin na tarar a buɗe. Ko a ina ta wuni ta dawo ƙarfe 11. Gaba ɗaya kwanciyar nan da na yi zuciyata zafi take. Tunani kawai nake kar wannan ɗan fashin ne ya jirkita mata tunani. Wa ma ya sani ko shi ya kawo ta. Ya kamata mu hanzarta yin wani abu akan lamarin nan. Ya zama dole Zainab kar girma na ya faɗi dan ba zai yiwu ina ji ina gani na ɗauki ɗiyata ƙwaya ɗaya na bawa ɗan ta'adda ba. Haka suka kwana da damuwar Tanwi cikin zukatansu. Ita kuwa Tanwi ba nan tunaninta yake ba, hankalinta kwance ta yi baccinta cikin shauƙin son Jaguwa. Ɓangaren Jaguwa kuwa cike da annashuwa da shauƙin Shuram ya wuce yana kan hanya ya kira Anas ko cikakken minti 30 bai yi ba. Suka ƙaraso cike da farin ciki suka ƙarasa inda yake zaune. Sai faman bankawa cikinsa hayaƙi yake. Lafiya kuwa daga mayar da yarinya sai zartowa club? Bai ce komai ba ya baje yana sakar masa numfashi yana nuna masa gurin zama kusa da shi. Suna zaune sai ga Zara cike da karuwanci ta bangaje kafaɗan Anas ta faɗa jikin Jaguwa tana cewa na yi kewarka Adnan ɗina. Gaba ɗaya sai ya ga ta canza masa. Taba wiwi ɗin da ya sha ya sa ya ga fuskarta ta juye ta Tanwi. Don haka ya rungume ta. Anas ya ce me haka Zara baya hayyacinsa. Cike da maye shi ma ya ce ai shi ne daidai. Jagwalgwala ta dinga yi ta hanyar romance gaba ɗaya gurin ya hargitse baka jin sautin komai sai na kiɗe-kiɗe da raye-raye da shaye-shaye. Jan shi ta yi suka shiga rawa nan kallo ya koma kansu saboda wani irin style ɗin rawa da suke yi. A ƙarshe ta kamo hannunsa ta ja shi zuwa wani ɗaki na musamman.
Ta kama masa ita ta biya kuɗin komai. Suna shiga ɗakin ta tura sai ya faɗi luwu ya faɗa saman katifa. Ta cire kayan jikinta, bayan ta cire ta ƙaraso gare sa ta soma cire masa kayansa, sannan ta hau kan shi. Kwana suka yi suna masha'a har kusan assalatu. Waya Anas ne ya tashe shi, ya ɗaga ta ya lalubo waya ya ɗauka tare da mannawa a kunne. Anas ya ce, "Ka yi maza ka bar hotel ɗin nan, akwai matsala, gaba ɗaya zagaye yake da police har da commissioner of police. Ka yi hanzarin barin hotel ɗin nan don Allah." A nan zan dakata, a madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.
Hausa Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.